Kwalejin aikin gona da kimiyyar dabbobi da ke Bakura mallakar gwamnatin jihar Zamfara ce, wadda mazauninta ke da kimanin kilomita 120 daga Gusau, babban birnin jiha. Duk da matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar Zamfara, hakan bai shafi harkokin karatu a makarantar ba tsawon shekaru. To sai dai harin da 'yan bindiga suka kai kwalejin ranar Lahadin da ta gabata a cikin dare, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗan sanda ɗaya da masu gadi biyu da kuma yin garkuwa da ɗalibai 15 da ma'aikatan kwalejin huɗu, ya sa wannan labari ya sauya.
Sun shigo suka yi ta halbe-halbe a cikin makaranta, sun kai kusan 50 zuwa 100 haka, kuma kowane su da bindiga. Ni lokacin da na ji abun yana faruwa, na fito da ni da iyali na, muka dinga gudu domin mu samu inda za mu ɓuya ko Allah na samu tsira. So kuma cikin ikon Allah, Allah ya samu wani wuri muka ɓoye, kuma suka gama abin da suke dai ba su gamu ba.
Harin ya auku daidai lokacin da mahukunta makarantar ke shirye-shirye na tunkarar jarabawar ƙarshen zango, kasancewar direban da yau jigilar takardun zana jarabawar daga Gusau zuwa kwalejin na ɗaya daga cikin mutane 23 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Yanzu haka dai makarantar ta zama wayan.
To makaranta ta waci. Ɗalibai da malamai da duk wani da ke cikin makaranta yana fakin kayan shi.
Shugaban kwalejin ya dai ce 'yan bindigar sun kira wayarsa inda suka nemi kuɗin fansa har naira miliyan 350 kafin su sako ɗalibai da ma'aikatan kwalejin da yanzu haka ke hannunsu.
Domin sun ba ɗaliban waya ɗaya bayan ɗaya, na rubuta sunan yaran da local government ɗinsu, na tabbatar da cewa lallai yaran sun cika 15. Su kuma sauran ma'aikatan mu guda huɗu na magana da su, na tabbatar da haka nan. Sannan shi wannan direba wanda ya zo mutum ɗaya, suka zama mutum 20. To shine sai ɓarayin suka ashe waya, suka ce abin za a ba su miliyan 350.
A halin da ake ciki dai, rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta ce jami'an tsaro na ci gaba da aiki hurjanjan da manufar kuɓutar da waɗanda 'yan bindigar suka yi garkuwa da su lami lafiya. Jamilu Ibrahim Gusau.